Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na shan suka daga jama'ar ƙasarta saboda ƙudurin da ta zartar na biyan tsaffin ministoci dala 2,000, kwatankwacin naira 720,000 kowane wata har ƙarshen rayuwarsu. Gwamnatin ta ce ta yi haka ne don kare su daga shan wahala bayan barin su aiki. Hakanan gwamnatin ta ce su ma tsaffin firaministoci za su riƙa samun tagomashin kula da lafiyarsu a ciki ko kuma wajen ƙasar gwargwadon buƙata, a daidai lokacin da ƙididdiga ke nuna cewa sama da kashi 50 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Congo na rayuwa ƙarƙashin baƙin talauci. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya samu wata wasiƙa ta musamman daga takwaransa na ƙasar Kuwait, Yarima Al-Sheikh Sabah Al-Ahmad Al-Jabir Al-Sabah a fadarsa da ke Riyadh. Bayan haka ne Yarima mai jiran gado shiga tattaunawa da babban bako kuma ɗan sako na ƙasar Kuwait, Al-Sheikh Muhammad Abdullah Al-Mubarak Al-Sabah, mataimaki na musamman ga Yarima na ƙasar Kuwait, akan muhimman alaƙoƙi na 'yan uwantaka da zumuntaka da ta haɗa ƙasashen biyu, tare da nazartar al'amuran da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. Manyan jami'an gwamnati ne na diplomasiya suka halarci muhimmin zaman da ya gudana tsakanin waɗannan jagorori guda biyu. Ƙungiyar ɗaliban jami'o'i a Najeriya ta kira ga mambobinta da su ƙauracewa kada ƙuri'u a zaɓukan da ke tafiya a Najeriya saboda rashin samun daidaito tsakanin gwamnatin tarayyar da malaman jami'o'in, wanda zai kai ga komawarsu bakin karatu. Ƙungiyar ɗaliban ta ce mafiya yawancin mambobinta sun yi rajista ne a harabar jami'o'insu, don haka rashin daidaitawar na nuna cewa ba za su koma bakin karatunsu ba balle su kada ƙuri'ar. Ƙungiyar ta koka ga yadda ɓangaren gwamnatin da malaman ke yi wa harkar karatu riƙon sakainar kashi, ta yadda suka ɗau lokaci mai tsawo suna tattaunawa ba tare da sun cimma wani abin a zo a gani ba. Ƙasar Saudiya ta samu gagarumin nasarar ƙaddamar da tauraron ɗan adam ƙirar ƙasarta, kuma ta yi nasarar harba shi zuwa sararin samaniya ba tare da wata tangarɗa ba. Da misalin ƙarfe 9 na daren Laraba ne agogon GMT aka harba wannan tauraro da aka yi wa lakabi da 1SGS-1 akan shahararriyar rokan nan samfurin Ariane 5, kuma harba wannan tauraro ne a ƙasar Guyana da ke kudancin ƙasar Amurka, a wani wuri da ƙasashen duniya suka saba harba tauraron ɗan adam zuwa sararin samaniya. Miliyoyin jama'a daga Saudiya da kudancin Amurka da suka kalli yadda lamarin ya wakana ne suka yi murna da wannan nasara. Wannan dai shine karo na 16 da Saudiya ta taba harba tauraron dan adam zuwa sararin samaniya, wanda ɗaiɗaikun ƙasashe ne suka samu wannan dama. Daga cikin ayyukan da tauraron zai yi shine inganta harkokin sadarwa da ƙarfafa shawagin yanar gizo ba tare da wata tangarɗa ba ko ɗaukewa ba, da kuma kariya ga masu harar tsare-tsaren fasahar sadarwa da bayanan sirri. Kuma an kera wannan tauraro ne ta yadda zai amfani yankunan Gabas ta Tsakiya da Afirka da kuma Turai. Wasu gungun 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Ruwan Bore da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gusau, inda aka tabbatar da cewa sun halaka Adamu Marafa, yaya ga Sanata Kabiru Marafa mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, sun kuma yi garkuwa da mai gidanta. 'Yan bindigan sun kuma cinna wa ƙauyen wuta, inda aka ba da rahoton cewa mafiya yawancin mazauna ƙauyen sun ƙaurace masa, inda suke samun mafaka a garin Mada mai makwataka da su. Ministan Noma da Raya Karkara na Najeriya Audu Ogbeh ya ce kafin ƙarshen shekarar 2019 gwamnati za ta haramta shigo da tumatirin gwangwani ƙasar don ƙarfafa manoma na kamfanonin cikin gida. Ministan ya bayyana haka ne yayin da yake rangadin kamfanin sarrafa tumatiri na Dangote da yake Kadawa a jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta hanyar Babban Bankin Najeriya da Bankin Manoma ta ware naira biliyan 250 don baiwa manoman tumatir rance domin bunƙasa nomansa. Dala biliyan 22 ne kowace shekara ake kashewa wajen shigo da tumatiri Najeriya daga ƙasashen waje. Mayakan Husawa 'yan tawaye da dama ne suka haɗu da ajalinsu bayan da jiragen yaƙin dakarun ƙawancen da Saudiya ke jagoranta a Yaman don tabbatar da halastacciyar gwamnati suka yi musu barin wuta a wani sansanin horar da mayaka sabbin ɗauka da ke garin Haf Sufyan da ke lardin Umran. Majiyar da ke kusa da inda lamarin ya auku ta tabbatar da ganin motocin kai agaji mallakar Husawa cikin gaggawa suna kwasar gawawwaki da waɗanda abin ya ritsa da su da sauran wanda suka samu raunuka.